Matashi Sadis Buba ya janye daga takarar da ya fito bayan ya sha rubdugun duka sama da ƙasa kan shekarun da ya ambata mabambanta a mabambantan lokuta, amma ya bayyana cewar ya janye wannan takara ne ta majalisar wakilai sabida bayan tattaunawa da iyalai da abokan arziki da 'yan uwa da kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC. Kamar yadda idan ku yake gane muku, Sadis Muhammad Buba kenan, wanda aka fi sani da abin al'ajabi, wanda a wannan rana ta ranar Asabar 16 ga watan 5 na shekarar 2026 ya tabbatar da janye takararsa da ya fito ta majalisar wakilai da zai wakilci yankin Sabon Garin Zaria a jihar Kaduna, wanda yanzu haka ya tabbatar da janye takarar tasa da ya wallafa a shafukan sada zumunta, yana mai bayyana cewar ya janye takarar ne nan take. Wannan kuma ya biyo bayan su suka da bayyana ra'ayi da tofa albarkacin baki da da yawa al'ummar Najeriya suka yi ta yi kan shekarun sai da ya ambata, wanda a makon da ya gabata, idan za ku iya tunawa, an jiyo shi yayin tantance 'yan takarkaru a birnin tarayyar Abuja yana ambata cewar shekarunsa 30, inda kuma aka jiyo shi a BBC yana ambata cewar shekarunsa 25, inda daga ƙarshe aka hangi wani fasfo da yake yawo a shafukan sada zumunta da ya nuna shekarun nasa kuma ƙasa da shekaru 25. Da wannan ya baiwa al'umma da dama a Najeriya damar tofa albarkacin bakin su mabambanta na fitowar takarar da Sadis Buba ya, inda da yawa mutane suke kallon yaro ne mai ƙananan shekaru. Baya ga wannan, an jiyo Sadis Buba a mabambantan lokuta yana bayyana cewar ba zai janye wa abokin takararsa ba, domin kuwa al'ummar yankinsa na Sabon Garin Zaria ne suka yi kira da ya fito ya je ya wakilce su a majalisar wakilai. Yanzu haka dai ta tabbata Sadis ya janye takarar da ya fito na waccan kujera. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.